Wayannan takardun na kawo maka.
Amma ba za ka duba wannan maraicin ta ba.
Ina so da yanda za a yi. Dan Allah ka taimaka.
Ya kowa san da Ilham take ma Safwan. So kake wannan yarinya ta shiga wani hali?
Yanzu allo ne a hannunki.
Ba dai ta mutu ba.
Rubuta.
Abba, abun fa ba kamar
Amma ba za ka duba wannan lamarin ba.
Kuma san me kika rubuta? Kuma san yaya zaki ki wanke.
Na san kai kaɗai ne za ka min abin da nake so, domin na san yadda kake son 'yan mata.
Babu abin da zaki faɗa domin ki kare kanki, Laila.
Fatan nasara.
Me zaki gaya mun?
Tare da samo maka wasu bayanan a kanta.
Na rantsi da Allah, da abin da ya sami take sani ke ma, wallahi idan ta mutu ke ma sai na kashe.
Zan yi wa Daddy magana.
A haka yake tunanin zaki samu biyan buƙata?
Mahaukaci ina ce ke, an gaya miki mutum dabba ne.
Ya kake ɗaga hankalinka akan wannan magana?
Kina ji na ko? Ki taka a dakata.
Yusra Smart Services Limited, common with the tragic melodrama title, Nafisa, Nafisa.
Waye mata allura kuma ka gaya mu? Matar da za ku allura kuma?
To kowa sai an nemo shi.
Ba na kike faɗan irin wa'annan maganganun akan Nafisa?
Na san aikin da na sa ka ba lallai ka mun ba, shi yasa na ce bari in ɗau mataki da kaina.
Mashin an kasa samun tsayayye.
Yayin da zan mallaki Abubakar a hannuna, kin ga kwasai yadda na yi da shi.
Kin ɗauka mami ba za ta gaya min ba ne?
Story screenplay, Yusra Shua, honesty is the best policy. Betrayal, conflict, sabotage, and negligences.
Idan na ƙara zuwa gidan nan, ka jawo yaron nan kunne. In ya ƙara cewa in je in gaida amarya, da shi da amaryar sai na niƙa su.
Ba da wannan matsiyaciyar
Ke a ƙaƙaba min ke bana ƙaunar ki kuma sannan ki mare.
Ba zan mare ka ba, baka ga me ka mun ba.
Domin duk abin da haƙuri bai baka, rashin sa bai baka.
Nafisa, Nafisa.
Inda Abubakar ne.
Ko so kuke kawai na mutu ma kowa ya mutu a cikin gidan nan ne wani?
Ba na buƙatar.
Kin fi so ki zauna a gidan babanki.
Nafisa! Na tsane ki, Ilham.
Ko da wani kaji zai faɗa mata wannan kalmar, sai inda ƙarfin ka ya ƙare.
Dalar babban.
Produced by Yusra Shua, find out in Nafisa, and directed by Kamal Mijinyawa.
Kowace irin wuta ce in daddatsa ni za a yi, sai na nema wa ɗanka farin ciki.
Kar ku je ku kashe wa yau Allah auren.
Me kike tunanin yan cikin gidan nan za su ce?
Kowa ya san abin da yake faruwa.
Nafisa,
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wace ce ke a gaza ganewa?
Sai neman ki nake, gashi kin daɗe bai ki zo ba. Daure daure dan Allah kar ki tafi da rabona. In laifi ne miki zana zo gare ki na tuba. Tunda kin ga kan ƙaunar ki zo ciki yunkuna.
Ina baƙo nan?
Yana nan.
Ok, to ki tabbatar kin riƙe min shi.
Okay, aunty.
Ok, ga nan zuwa.
Bravo Master.
In kina da saurayi, sakaci da
Sai neman ki nake, gashi kin daɗe bai ki zo ba. Daure daure.
Gaskiya naman nan yayi daɗi.
Ai Roma gwana ce wajen sarrafa girki, daɗaɗɗen girki kala-kala.
Haba Anta Hafsa, wannan irin ziga haka?
Yau ba zuga ba ne, ai dole mu faɗa. Gaskiya ya zama dole mu faɗe shi, kin iya girki, ga iya kwalliya, ga tsafta. Haba Ruma.
Ai fa anti. Aka fiye yaban mutum a gabansa ba girman kai yake jifa.
Ruma, tunda shi ba zai yaba ba, mu dole mu yaba. Dole mu ce da mijin iya baba kin ya kin huta Ruma. Me ya rage?
Kina ji ko Anta Hafsa, shi wannan fa ki mishi uzuri. Kin san shi masu ɗamara ne suke burge shi, masu kawo mai babban abu wanda kowa zai iya kawo.
Su kuma masu ɗamara?
Ai shi ya santa. Ni kisa Anta Hafsa fa ina raina kasuwa ko sautu ba na.
Dala ga wace ce.
Yan sandan nan da take binciken wannan kesin namu. Dija.
Ruma. Ko da kishi kike yi ne?
Kishi akan wa?
Alamin mana.
Ai gurgu sai da gurguwa. Yanzu dan Allah dan Annabi duk samarin da suke sona suke mutuwa a kaina, a rasa wanda zan kishi sai wannan? Ah.
Lokaci ne zan kai lefe har gida, zaki ganni ina ta ƙilla idaniya domin na ganki, na san hawa.
Amma gidan nan yayi matuƙar kyau fa.
Ni ma na yi mamakin haɗuwar gidan. Lady ce ta ƙoƙari ta jajirce wajen ta ga ta gina.
An kai tsawon wani lokaci ana gina shi?
Ba wani lokaci ya ɗauka mai tsayi ba.
Ce kin daɗe kina tara iyayen kuɗi.
Na dai taki sa'a da na same su a sama, kuma na yi ƙoƙari ne amfani da damata.
To amma me yasa kika buƙaci ki zo ki gina ƙatoton gida irin wannan kuma a irin wannan unguwar mai nisa haka?
Saboda sirrinta rayuwata. Ni 'yar gala ce wadda ƙaddara ta sa na shiga wannan harka. Ni ma wani lokacin ina so na ga na yi aure kamar yadda sauran mata suke. Lady, ka mana ruwa.
Zaki ganni ina ta ƙilla idaniya domin na ganki.
Godiya muke yi, 'yar amana.
Ba komai, ai farin cikin ku shine nawa.
Ki ji daɗin ki, ki huta.
Godiya nake.
Yayi daidai daidai.
أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبي.
Alamin za mu tafi, ba wani abu da kake buƙata a tuwo maka da shi?
To ai ga kukunta wata da waya, barin ta gama sai in tambaye ta miji.
Kaga, kaga.
Menene na ji ana kiran sunana?
Tambaya ta ta ni kuma na ce dama ai ga ki.
Ban gane ba. Dan Allah me ake?
Assalamu alaikum.
Sani.
Ina wani? Gajiya mai jikin. Alamin ya jikin?
Da sauƙi.
Hajiya Ruma, ina kwana?
Anta Hafsa, ina tambaya, ya na ji an kira sunana, me ya faru?
A'a, in banda abinki baki ji ba Isbeto tana cewa ina kwana.
Lafiya kalau.
Ki mai da hankali addu'a ki kare.
Na samu saƙo a waya. Aiki ne mai kyau, gangariyan aiki. Ka ganta nan.
Wannan ai kyau a ce amaryarka ce.
Amaryata kuma.
Eh mana.
Idan ta ba mu haɗin kai ba, in muka same ta ai sai mu daidaita tsakani.
Idan ta ƙi ba mu haɗin kai ba?
Simple, sai ta zama amarya a lahira.
A da Allah gafara. An gaya ma ni zan iya kashe wannan yarinya ne?
Kuma babu abin da zai hana mu kashe ta ba.
Sabida me?
Sabida ba ita take baka kuɗin da zaka sai kaya ka sa ba ko ka zuba abinci a cikinka. Ƙaddarar sana'a ce mun samu kanmu a ciki haka kuma za ka haƙura Goje.
Kai. Eh fa yarinyar ta yi min fa.
Ke maka?
Eh.
Kin saka mini soyayya cikin raina.
Ca ne masa me yake so za mu tafi, sai ya ce a bari ki gama waya ke ce kukun nasa.
Kuku? Ha. Ai Allah ya kiyaye in dinga ciyar da ƙaton gardi. Wasu suna biyowa suna lallaɓa suna ƙyasa yana mun ɗumurmurmur kowa tana sha'awa tana biyowa.
To daɗinta dai an kusa sallama ta na koma gida, ina da mamata a can ta dinga ciyar da ni.
Ai gwara ma a sallame ka koma gida. Kaga idan ka koma ba mu ba 'yan sintiri da 'yan zuwa.
To in banda abinki, ko da ya koma da gidan jiya ne dai, 'yan sintirin ne za su dame shi da 'yan an zo dubiya.
Allah sarki masoyiya, da a ce tana raye so za ta yi ma a mai da shi gida saboda ta dinga zuwa tana duba shi.
Ita kanta yau idan aka ce ta goya shi a kullum ke a minti biyar biyar goya shi za ta yi ba za ta gaji ba. Yaya kawo zancen matattu a guri?
Ai na yi rashin masoyi a rayuwa. Ina ma tana raye. Allah na san da yanzu tana tare da ni.
Anta Hafsa, ni fa gaskiya ina gani zan tafi. Kawai idan kin tashi, ki same ni ina waje.
Hawa Ruma, ba za ki sallama mutumin naki ba?
Ai idan mutum ya cika shi masoyi na gaske ne, bai kamata a ce ya zauna a nan yana mana jimami ba. Kamata a yi ya bi ta lahira sai ya je can ya jimamin da ita ba ya zauna a duniya tana can yana jimamin ta ba.
So na gaskiya shi ke sa canjin ra'ayi.
Me zafi haka?
Wata soyayyar ta sa ka ka faɗa wani wulayi.
Yaya?
Aunty Lady ta yi tafiyar gaggawa da wasu waɗanda muke tunanin su ne.
Ina ta tafi?
Bata faɗa ba, sa'an nan wayanta a kashe.
Ina ka samu labarin cewa ta yi tafiya?
Da wasu matan da suke kwana ɗaki ɗaya su suka sanar mana cewa sai ta yi tafiya.
To a tattare su gaba ɗaya. A gunsu za mu samu cikakken bayanansu. Sai mu kama su.
An gama, yallaɓai.
Duba ya haƙuri na baki a tsaye kina ta jira.
Wai Anti Hafsa, ita wannan ana ce me ta zo yi a nan?
Ni ma dai abin da zan ce kenan in gaya miki. Na zaci da na fito za ta biyo ni, kawai sai na ga ta koma ta zauna.
أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا.
Roma, Roma, Roma. Tafi wannan fa ba wani abu take zuwa yi ba. Tana zuwa ne kan bincike akan mutuwar wannan masoyiya.
To me zai hana ba za ta je lahira ta yi binciken ba? Dole sai ta zo nan ne.
A'a Roma, dai haƙuri Roma.
Alamin kenan. Kai dai ka dai fake dai da zuwan kes.
A'a, wallahi ba haka ba ne. Eh, ayi haƙuri. Da an koma gida ba shikenan ba, ai ba sai ta zo ba.
A'a, ta zo? Ai ko wallahi da sai dai ai guragu biyu. Da sai na kakkarya ta.
Ki ce ɓaɓɓalla ta zaki guragun biyu za a yi kenan.
Ai ba za ma ai haka.
A'a, to ka ji abin da ta ce.
Na ji wallahi.
To ku dakata iya nan.
A nan ɗin ma za a dakata. Roma, Roma.
Shiga mu tafi da
أنا بدعي ربنا
Alamin.
Eh, anti.
يدوم حبنا للأبد نكون سوا.
Shikenan anti. Bye.
Ko ranar da na fara ganin ki baki min irin wannan kallon na haka ba gaskiya.
Kawai dai ina mamaki ne. Wai yau za ka zama mijina.
Miji kuma?
Ƙwarai da gaske. Ina mai maka albishir, yau za a ɗaura mana aure.
Wai aure da na sani na miji da mata?
Ƙwarai, aure da ka sani namiji da mata. Haka nake nufi, masoyi.
To amma ta haka za ta yiwu?
Lady za ta kai mu gurin liman ya ɗaura mana aure an jima kaɗan.
Wai da gaske kike maganan nan ko kuma da wasa?
Babu wasa tsakanina da kai. Yau za a ɗaura mana aure da kai kuma za mu rayu a cikin gidan nan a matsayin miji da mata.
Gwarawa. To amma ina waliyai na? Ke ma kuma ina naki waliyan?
Za mu faɗa musu cewa mu miji da mata ne muka rabu kuma muna son komai. Sannan Lady za ta zauna a gurina a matsayin ƙanwata.
Amma dai kin san wannan auren bai zama cikakken aure ba.
Gwanda a ce mun yi auren da bai cika ba, da mu ci gaba da rayuwa a halin da muke ciki yanzu.
Bravo Master.
Eh, okay. Na gode yallaɓai. Ba komai, ba komai yallaɓai. Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode. Alhamdulillah. Ai ya faɗi komai yallaɓai. Yanzu gobe za mu gabatar shi kotu. Godiya nake yallaɓai. Ina miƙo gaisuwa. Ka ci ranar kana wajen mai indomi, haka ne ko?
Eh, haka ne.
Malam Sadi ne ya aike ka gidan don ka kai masa indomi. Ka kuma je ka tarar Hauwa ta mutu.
Na tarar da Maryam akan gawarta tana kuka tana cewa sun kashe ta.
Ka san inda za ka samu Maryam ɗin don ta tabbatar da hakan?
Yallaɓai, idan ku ba ku samo ta ba, ni ta yaya zan iya samo ta?
Shi ya sa na cire sunanta na bar naka kai kaɗai.
Ban ji ka faɗi wanda na gani ya fito daga gidan kafin ni in shiga.
Kana da shaida zai tabbatar da ka gan shi? Kawai sai ka fito daga cikin gidan ka koma gida kuma kai shiru baka sanar da 'yan sanda ba. Wanda hakan yake nufin kai ne ka aikata kisan.
Yallaɓai, me yasa zan kashe ta? Me ta yi min?
Ina da hujjoji akan cewa kana zama a wani gurin kana ɓata musu suna. Hatta kai ka je gidan mai unguwa ka kai ƙararsu.
Yallaɓai, ban yi hakan da wata mummunar manufa ba.
Shiru da kai da bakinka babbar hujja ce da za ta tabbatar da cewa ka san komai.
Malam Sadi ne ya min gargaɗin cewa kada in ce komai domin na tsira da rayuwata.
Za ka iya neman Malam Sadi ya tabbatar da hakan?
Ban san inda zan same shi ba.
Don haka kai ne a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai tukunna ma lokacin faɗa ta bai ba.
Yallaɓai, kada ku zarge ni da laifin da bani da alaƙa da shi.
Amma ai kana da alaƙa da wanda ya kashe babansa kuma ya gudu ko?
Ban san komai akan wannan batu ba, yallaɓai.
Amma ka taimaka masa ya gudu?
Ba haka ba ne.
Me yasa da ya dawo bai nemi kowa ba sai kai? Sannan me ya kai ku wannan gidan? Me kuke nema a gidan?
Yallaɓai, hanya ce ta haɗa mu. Ni kuma na bi shi ina ba shi labarin abin da ya faru.
Watan ashe kai ɗauka aiki a matsayin ɗan leƙen asirinsa ko? Shi ne ya sa ka bi dare za ka kashe ƙanwarsa Maryam don kada tona masa asiri ko? Da baka same ta ba shi ne kashe ƙawarta Hauwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, ka ji tsoron Allah.
Bravo Master.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni.
Al'amin.
Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah.
Al'amin, ina so ka gaya min yaya rayuwarka ta kasance da kai da masoyiya a gidansu?
Kada ki so ki ji yadda ta kasance tsakaninmu a gidansu. Domin ƙarshen labarin bai zama lallai ya miki daɗi ba.
Kar ka damu, ka gaya min, ina sauraron ka.
Zuwa gidansu cike yake da nadama da kuma da na sani. Ba zan manta ba akwai. To amma me za mu yi a cikin butik ɗin haka?
Yanzu dai na zaɓan maka ne ko za ka zaɓa da kanka?
To ni me zan yi da kaya kuma?
Kana buƙatar su ne sakamakon mako 2 da za ka yi.
Mako 2 a gidan naku?
Mhm.
To me zan zauna ni ne mako 2 har mako 2 a gidanku?
Matuƙar zan nemi abu bara ka yi min ba, ka iya tafiya yanzu ma.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne. In ya zo a yanzu ma za a ɗaura.
Ina maka lale marhabi da zuwa gidanmu.
Na gode sosai.
Ina fatan za ka ji daɗin kasancewa da mu.
Na gode sosai da sosai.
Don haka bari na ƙyale ka na shiga cikin ɗaki, idan ka ci abinci sai na dawo.
Bravo Master.
In kina da saurayi, sakaci da karki, yanzu ana ta yayin sinacin. Wannan shine yanayi yanzu ake ciki.
Wannan girki ne na musamman domin baƙo na musamman. Ina mai farin cikin gayyatan ka cin abinci.
Ina matuƙar godiya da karramawar ki.
Matsayinka ya wuce haka a zuciyata. Mu je.
Bravo Master.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni.
Al'amin, a farkon lokacin da na maka tambayoyi, ce mun kai baka san gidansu ba.
Haka ne.
Ka ce kuma baka san iyayenta ba.
Haka ne.
Amma yanzu gashi kana bani labarin mahaifiyarta da kuma yadda ka je gidansu.
Eh, haka ne.
Amma na kasa gane abin da kake gaya min. Shin ka haɗu da iyayenta ko kuwa? Shin ka je gidansu ko kuma?
Zan so ki yi haƙuri ki saurari amsoshin tambayoyinki a cikin wannan labarin da nake baki.
Ina so ka sanar da ni idan har ka san gidansu kuma sannan ka san iyayenta, ina so in je in gana da su.
Wato abin da ya faru shine.
Wace ce ke, a ina kike, wa zai nuna min ke, tambaya ta ke.
Ina buƙatan kawai ka kwanta ka huta ya fi ko?
Sai dai ni ban saba kwanciya ni kaɗai ba.
Yanzu ma kuwa ba kai kaɗai za ka kwanta ba.
Ni da wa za mu kwanta?
Ga wa'innan fililluka za su taya ka kwana. In fa sun yi kaɗan kar ka ji kunya ka faɗa min sai in ƙaro ma.
Ina fata nan da ɗan lokaci kaɗan wannan rayuwar ƙuncin ko kuma wannan rayuwar kaɗai ce Tawa ta zo ƙarshe.
Insha Allah ka sa ma ranka wannan ranar yana nan zuwa ba da daɗewa ba.
Allah ya sa.
Amin.
Wace ce ke?
Bari in ji. Mu kwana lafiya ko?
Na gode.
Nisan ta ɗai na riƙe yarai na banda dalili. Ban san menene yasa take yin nesa da ni ba. Wace ce, wace ce ne? Wace ce, wace ce ne? Zan ta addu'ar alako da mai shirin ya raba ni da ke. Na ta'allaka kawa zuci na taƙidi na rayu da ke. Da ban san so ba sai da na fara yin sadake. Wai wace ce ne? Dan Allah ki zo ki rayu da ni.
Wallahi lafiya lau wallahi, kawai ina ɗan son mu yi magana da ke ne in ba damuwa. To sai kin
Sa canjin ra'ayi wata soyayyar ta saka ka faɗa wani wulayi. In ka riƙe amanar so a nan gaba ka samu lamuni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da fatan dai ba wurin baccin ne bai maka ba.
Ba haka ba ne. Kawai dai ina son mu yi magana da ke ne saboda akwai abin da nake son sa.
Ina sauraron ka. Ka faɗa min abin da yake cikin zuciyanka.
Kawai na ƙagu ne da son sanin sirrin da kika yi alƙawarin za ki sanar da ni.
Alƙawarin da na ɗaukan maka kuma a shirye nake da na cika maka. Amma ina so ka samu hutu, kasancewa muna da lokaci da yawa.
Kasancewa ta a tare da ke ne yasa nake samun dukkanin wani waraka da hutun da nake muradi. Face kaɗaituwa da tsananin son sanin sirrin da ke cikin zuciyarki.
Raina da zuciyata na fargaba don gabatar maka da irin tsananin son da suke maka. A duk lokacin da na ji kalamanka, sai su rikita mun duniyata, amma na kan rarrashi kaina. Amma wani abu sai ranar da zan zama mata a gare ka.
A tun ranar farko da na yi tozali da fuskarki, na tsinci kaina a cikin mafarki da kuma muradin son kasancewa tare da ke, wanda kuma yawan shauƙin ki ya yi tsananin tasiri a raina, tare da kwaɗaitawa ruhina cewa za ki zamo mata a gare ni.
Aminullah, raina da zuciyata na matuƙar fargaba na gabatar maka da tasirin son da nake maka. Amma sai na mallaka maka dukkanin taskokin soyayyata, sannan kuma a ƙarshe a yi fatali da ni a kwandon shara.
Ki cire kokwanto daga zuciyarki, ni mai ƙaunar ki ne, kuma mai kwaɗayin jan ki ne zuwa dukkanin wani loko da saƙo da ke cikin zuciyata. Domin zama sarauniyar da za ta yi mulkin mallaka na sarmadan a cikin zuciyata har ila yawmil kiyama.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne, in ya zo a yanzu ma za a ɗaura.
Maganar gaskiya ban san ta yadda zan faranta miki yadda na ji daɗin tuwon nan ba. Saboda yana ɗaya daga cikin abin da nake bala'in so, abincin gargajiya. Ina fata idan mun yi aure ya kasance shine abinci da za ki dinga yawaita yi min.
Insha Allah.
To ya maganar?
Wai kana nufin yayi daɗi ne?
Ya yi matuƙar daɗi ma.
No, kar fa zolaya ta kake yi.
Me zolaya?
Mhm.
Bravo Master.
To ya maganar bikin namu?
Ni ai ko yanzu ma a shirye nake, kai kaɗai nake jira.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya.
Alamin, ina so idan har ka san gidan su masoyiya, to ka gaya min sannan ka kwatanta min, saboda ina so in je in gaya musu halin da yarsu take ciki.
Maganar gaskiya ban haɗu da iyayenta ba, kamar yadda ban je gidansu ba.
Ka daina yi min yawo da hankali mana, ka sanar da ni, akwai abin da nake so in sani yanzu yanzun nan.
Ranki ya daɗe, gaskiya nake gaya miki. Ban san gidansu ba, kuma ban san iyayenta ba.
Kana nufin ƙarya kai min a labarin da ka bani?
Ba ƙarya ne miki ba.
So me kake nufi kenan?
Amma dai kina ganin Iyayenki ba wani damuwa za su aura mana.
Kawai ku bar ni.
Sosai ma kuwa, ba su da wani damuwa. Duk iyayena sun san da kai ai.
Kuɗin motar ka.
Nawa ne?
3,500.
Amma tun farko me yasa baka gaya min cewa mafarki ba ne? Sai da na yi zaton da gaske ne.
Kin buƙaci na baki labarin abin da ya faru ne daki-daki. Ni kuma ina gaya miki shine yanda ya faru.
Na so a ci wannan labarin ba mafarki ba ne. Da na samu amsoshi da dama akan rayuwarta.
Ranki ya daɗe. Na fi kowa son a ce mafarkin nan ya zama gaskiya. Na gaya miki cewa labari ne mai cike da abin takaici da kuma ɓacin rai.
Duk da haka ina son in ji labarin.
Shikenan.
To yanzu dai zan fita anjima, zan je na ɗauko mai ɗaki na. Ina ganin idan na taho da ita zan biya ta location ɗin, sai in baku script ne so sai mu kare shi sauran magana. Ok, na gode. Bangis. Kawai gyaran fulawa haka sai haba. Abin nan aikin nan fa ya daɗe fa, kuma kana da wani aikin da zaka yi a cikin gida.
Wallahi na gama wani aiki yanzu nan a cikin wanke mota, to shine na fito yanzu na fara wannan, amma yanzu zan gama insha Allah.
To ni yanzu bari ina jin zan je location, in na dawo ma.
Ok, to ba matsala insha Allah. To lafiya. Yawa oga, ga wani bawan Allah ya zo tun da safe yana jiran ka baka fito ba, sai yanzu ne Allah ya fito ka.
To kuma me yasa baka shiga cikin gidan kamun magana ba sai ka saya a waje?
Ranki daɗe, da yake ai.
Ya sunanka?
Sunana Al'amin kuma daga Kano nake.
To sanda zuwa, ka sha hanya, ya hanya?
Alhamdulillah.
Ko kana buƙata mu keɓance ne?
Ba kai ne Ibrahim Birniwa marubucin fina-finan Hausa ba?
Kwarai ni ne. Me zan maka? Me kake buƙata?
Dama abin da ya faru wata ce ta yi min kwatance da kai da Kano. Ta ce min ina zuwa na gaya maka sunana daga Kano.
To.
To za ka kai ni gidansu.
Gaskiya ina kyautata zaton ni kamar babu wacce ta min magana zuwanka. Ba mamaki mun san juna saboda wasu suna amfani da sunana su yi kwatance a zo a same ni, saboda kusan ni ne wadda nake mu'amala da 'yan fim a nan garin. Amma ko ya sunanta ko zan gane ta?
Gaskiya ban san sunanta ba.
To kira wayarta ka tambaye ta man, ka ce mata ka zo gurina.
Ba ni da lambar wayarta.
To ya kuma haka yi haka ka tafi tun daga Kano kuma baka da lambar wayarta?
Wallahi dama zan zo Gombe ne. To sai yayata ta bani saƙo na kai mata. To kuma shine sai aka yi min kwatance da kai.
Ai to ko an faɗo gidan sarki, kira yayar taka sai ta baka lambar ta, sai mu kira ta sai mu ce mata ga ka ka iso.
Tun ɗazu da na zo garin nan nake ta ƙoƙarin kiran lambar wayarta amma wallahi ta ƙi shiga.
To kwatanta min yadda take ko Allah zai sa an gane ta.
Doguwa ce fara haka, ba ta da tsayi sosai. Haka dai tana dai da kyau gaskiya. Kuma jiya jiyan nan ta dawo daga Kano.
To Bangis,
Na'am, ranka daɗe.
ko mun yi bakuwa wata fara doguwa daga Kano?
Kai, gaskiya yau dai ba mu ba. Yau ba mu ba kuwa ba, amma a tambayi Sharu Khan, dan yawanci dukkanin matan anguwan nan ba wanda bai sani ba.
To ina shi Share Khan ɗin?
Ya ce min ya je bayan nan idan siyo data, amma yanzu zai dawo insha Allah.
To ina ga yanzu abin da za mu yi, za mu jira idan Shah Rukh Khan ɗin ya zo, tunda kaga shi ya san mata.
Na.
To sai mu je mu bincika mu gani, in aka ganta Allah ya sa kai dace to sai ku haɗu ku yi magana.
Gaskiya ne.
Ya amma yanzu za ka ɗan jira ni zan shiga cikin gida, in na kinsa na fito sai mu je inda za mu je.
To ba damuwa, na gode. To ba damuwa, na gode.
To Bangis, in ka gama ka shiga akwai abincinka a cikin gida.
Allah saka da alkhairi. Na gode Bangis. Na rasa menene dalilin da yasa ta gayyace ni har jihar Gombe domin ta wahalar da ni.
Amma ka same ta ko baka same ta ba?
Magana gaskiya, wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Na'am. Na ce da Allah ko za ki dan ba mu waje? Muna so mu dan gan shi ne.
Ba damuwa Atika, dama ni ma ina so in tafi ofis yanzu.
Al'amin, da Allah ina so ko za mu je lab da kai saboda akwai tests ɗin da muke so za mu maka.
To ba damuwa.
Ok, to shikenan.
Yaushe ya kamata in dawo?
Ba ki da shamaki. Duk lokacin da kike so za ki iya dawowa ranki ya daɗe.
Ok, to amma ya dace ka yi magana da Hajiya Roma. Bari in je ofis.
Ok, ba damuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Kin sami ni sara a zuciya, gashi sona da kaifi, kuma na rasa wace ce ke.
Kai, ina nan ina ta ƙoƙarin yadda zan yi yallaɓai ya ɗaga maka ƙafa. Kai kuma kana ƙoƙarin mun shari.
Ka yi haƙuri.
Ka ce wai ka ganni na fito daga gidan a ranar da aka kashe Hauwa. Bayan ni kuma a lokacin muna tare da yallaɓai a Abuja.
Ba mamaki wani na gani mai kama da kai.
Ko da wasa ba zan so wani nawa ya kasance a cikin wannan yanayi da kake ciki ba. Sai dai kash, an yi rashin sa'a ka taka sawun ɓarawo. Ka tsinci kanka a cikin wani mummunan yanayi mai wuyar fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na tunanin akwai dalilin da zai hana ka zuwa magargama.
Ka taimake ni, ka taimaki rayuwata.
Idan akwai wanda zai iya taimakon ka, bai wuce yallaɓai ba. Sai dai matsalan an ce a baya ka yi ta ɓata shi. Kana yi masa sharrin yin lalata da Hajiya.
Ka taimaka ka kai ni na kama ƙafarsa, na ba shi haƙuri don Allah.
Abdul. Abdul. Ashe ka fara bacci.
Na wacce muka zo da ita.
Ziko, wallahi ban san inda ta je ba, amma dai ta ba da sako ta ce in gaya maka wani ɗan uzuri ne ya taso mata.
Ya za mu zo tare ta tafi.
Eh, amma Celine Dion ɗin ai ta kusa dawowa. Ba komai ai. Duk gida ne, zaka iya ci gaba da baccin ka ma. Amma ga abinci can, abincin ka je ka ɗauka.
No. Ba na jin yunwa.
Ni za ta nuna wannan guzman mazu mazu. Sai dai kuma yarinyar nan ta iya zunubi. Ta fi bebi na iya zunubi.
Lokaci yana
Ke, tafiya ta zan, idan ta dawo na dawo wani lokacin.
Da dai ka jira ta, ta kusa dawowa fa.
No. Idan ta dawo zan dawo wani lokacin.
Ga ta nan fa.
Kai.
Salamu alaikum. To ai jira ya ƙare tun daga na dawo. Koma can.
Okay.
Sannunka da zuwa.
Ke ma sannin ki da zuwa.
Menene ma sunanka?
Ba su gaya miki ba, sunana Abdul.
Ok, to.
To Abdul, mu je mu ci abinci.
A ki ci abincin ki mana, ni zan baki abincin.
A'a, ba haka ba ne. Ni na saba idan zan ci abinci sai da mutum a kusa da ni ne, sannan kuma kai baƙona ne. Ina so mu zauna saboda mu tattauna.
No. Kai me abin da ya kani umari ba zama zan ba. Za ki taimaka in mun gama magana sai ki ci abinci.
To bani labari.
Dama da zi muka zo. To kuma ina bacci ta tafi. Na zo ne neman Kaltu.
Menene dalilin da ya sa ka zo neman Kaltuma wajena?
An ce ƙawarki ce, shekaran jiya ma tana nan.
Duk da yake bani da gaskiya, bana so a ɓoye min gaskiya. Malam Abdul, gaya min asalin gaskiyan abin da ya kawo ka wajena.
Ban gane ba. Me abin ƙarya a ciki ko me ne ɓoye na wani na gaskiya da zan gaya miki?
Me yasa kake so ka ɓoye min gaskiya? Ya kamata ka fito ka gaya min cewa ka biya Zi ne kuɗi ta kawo ka wurina don ka san inda Maryam ƙanwarka take.
Kin san da haka kuma kike tambaya ta. Yanzu ina Kaltuman take?
To shikenan, bari in zo inda kake so a zo. Amma me yasa zaka zo neman gawa gidana, gawar da aka kashe ta a gabanka, ka gudu ka batta, sannan kuma ka zo nan? Ko kana kokonto ne? To bari na nuna ma.
No.
To yanzu kaga dole ka ga gaskiya kenan.
Kina ji?
Ƙawata kuma aminiyata. Haba amma me na yi maka?
Ko da na yi hakan ne saboda in yi muku abin da kuke so.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Lisa ita ce za ka dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
Duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijinki.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban
Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki.
Kawai ka fita daga harkar ta, karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar mu.
Da mana Kalisa.
Mama, rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata.
Wace hanya zan bi na daina jin raɗaɗin rashin haihuwa? Za mu kauce hanya ta wucin gadi.
Wannan magana ta kau.
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar.
Kare ni sharrin zuci.
Mijin Aro zai zo muku ranar 2 ga watan Mayu shekarar 2024 a manhajar YouTube mai suna Gano Movies.
Mijin Aro.
Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ni kuma kai ina kira ina tuƙi a lungu wannan, ina so na je ne wankan zunubi da kana wannan ɗina. Alo, Ale Sani? 500,000 ka sa su gaba ɗaya? Yawwa, yawwa. To amma ragowar naira 45,000 ɗin ya za da ita kenan? To da Allah a sako min kuɗin nan da sauri da Allah. A sako su da sauri da Allah. Ina jira saboda ina so ne amfani da su. Emergency da Allah. Yawwa. Ah? Kuma kin karɓi ATM shege amma ko zai a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alert ɗin 500 ya sako min, kuma alert ɗin 500 ya fitan min receiving da sending gaba ɗaya. Ma'ana ta yarinyar nan ce ta zare kuɗin nan. To wallahi sai na koma. Kai, wannan ai 500 gabaki ɗaya ki cire ta. Ki cire min saboda na manta da rafkanwa ne fa. Kayan naki Allah na tuba, astaghfirullah. 500 shi isa zina ba ta da amfani. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Shi isa duk wanda zai in dai aka ce zaka kula bani Hawwa'u, to wallahi kana cikin talauci, kana cikin kuma tashin hankali. Yanzu 500 ɗin nan na gama lissafin ta ne kasafin ta. Yarinyar nan ta je ta cire, to zan je ne maganin ta. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Wallahi kaddara ta yi yawa a ce ban tunanin bananan ta ci na ba zai yi ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Alo?
Alai Sani, kai yanzu duk tsawon irin zaman da muka yi da kai, har suƙi na nake ɗauko ka nake kawo ka ba. Ka gane ku, ba abin da baka shina a kaina ba, amma kawai zaka tashi ka yi min fake alert.
Me kake nufi? In turo ma kuɗi yanzu ka ce fake alert?
To ai ban gani ba ai.
Har da bitin sun
Ba abin da na gani ni, ka gane ko, kawai ni dai na ga alert, kuma wannan alert ɗin da ka turo min da shi na tabbatar da wannan alert ɗin ba cikakken alert ba ne ba, akwai almundahana a cikin sa. Ka gane ko, ba wani kure mure da za ka yi min Alai Sani, kawai ka turo min kuɗi na, ba kuya kuya tsakanin ni da kai, sai an jima. Bari ke ma in je gurin ki.
Sami ni sara a zuciya gashi.
Ha. Oh. Hello?
Ya ce wani abu ko bai ce komai ba?
Wallahi har yanzu yana nan bai ce komai ba.
To da yadda za yi ki sa shi magana ki sanar.
Ok, babu damuwa. Idan ya shirya yin magana, zan gaya muku. Ok to, bye bye. Idan ka shirya faɗa min gaskiya, ina yi maka marhaban lale da zuwa gidana. Idan kuma ka zaɓi ɓoye min a zuciyarka, to ina ganin ya kamata mu yi sallama. Don ina so in shiga daga ciki saboda in ɗan rintsa na ɗan wani lokaci.
Kina ji? Na rasa mahaifiyata, na rasa mahaifina. Ƙanwata ce.
Kada fa ka tursasa wa kanka. Domin ina guje maka kada ka furta abin da daga baya za ka yi ladama. Ina ganin kana buƙatar lokaci domin yin nazarin abin da ya kamata ka yi. Musamman ma na fahimci akwai gajiya a tare da kai. Don haka kana buƙatar hutu. Idan kana da masauki, zan iya ce maka sai da safe. Idan kuma kana da buƙatar kwana a nan, to zan kasance jagora zuwa masaukinka.
Wai har yanzu layin Anty Lily baya shiga ko?
Na kira layinta na neme ta, har yanzu ban same ta ba.
To ki kira ɗaya layin mana.
Wani layi kenan?
Wanda ba a kira.
Kin san kuskuren da na yi, har yanzu ban taɓa ɗaukar layin ba.
Ina ji da shi take amfani.
Ba mamaki, amma na san za ta neme ni kuma za ta kira ni.
Me yasa kake so ka ɓoye min gaskiya? Ya kamata ka fito ka gaya min cewa ka biya Zee ne kuɗi ta kawo ka wurina don ka san inda Maryam ƙanwarka take. Amma me yasa zaka zo neman gawa gidana, gawar da aka kashe ta a gabanka, ka gudu ka barta, sannan kuma ka zo nan?
Kai, wannan ya aka yi ta san komai kamar tana gurin, kuma na tabbata ba ta gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye?
Ya muna zaune da ke zaki tambaye ni?
Ko dai Anty Lily ce ta dawo?
Wannan ba muryar ta bace. Amma ki je ki duba.
Je dai ki duba.
Me yasa Celine Dion take son zamansa a gidan nan?
Ni ma ban sani ba.
Amma ta san shi ne?
Anya kuwa?
To ko dai tana son shi ne?
Ni ina na fi tunanin Maryam ne ta nuna tana son zamansa a cikin gidan nan.
Ita Maryam ɗin ya aka yi ta san yana nan? Ko dai ya ji labarin abin da take aikatawa ne?
Ai kuwa da bai fito neman ta ba, saboda zai iya sa rayuwarsa a cikin haɗari.
Gaskiya dai kam.
Me kake nema?
Bacci ne ya ƙaurace wa idona.
Na fito ko zan samu wani abin da zai ɗebe min kewa.
To duk abin da ka leƙa ka duba ɗin, ka samu abin da ɗebe maka kewa?
Babu wani abu da na leƙa. Na ji ana kuskus ne nake so sai na ji me ake yi.
To amma in ban da karambani, me ya kai akuya gaishe da kura haramunta? Matuƙar da gaske kana son abin da zai ɗebe maka kewa, to ka biyo ni mu tafi.
Shiri da ke zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na haɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani gani ya korije. Allah cikin ikonsa, kamar yadda kuka yi kiraye-kiraye al'ummar garin Kano, mun zo muna nan cikin garin Kano. Duk mutumin da yake so ya gani, ina nan cikin garin Kano, nan Ɗorayi Sabon Titi, zaka zo ka same ni kamin bayani akan abin da ke damun ka. Wannan cibiyar muna da ingantattun magunguna, ba kowane cuta za mu yi bayani a nan ba. Za mu yi magana ne akan ido. Ido, duk mutumin da ya san tarihin gidanmu ya san gadon aikin nan muka yi. Abubakar Ganiwari M Guru ba ɓoye ba ne, duk faɗin Najeriya an san shi, kuma ya yi aiki a asibiti da dama. Ni jikansa ne, kuma akwai jikokinsa da yawa suna ba da taimakon nan. Duk wanda ya san gidanmu ɓangaren ido babu tantama, insha Allah in dai ka zo da yardan Allah zaka ce alhamdulillah. Idan jijiyar bata mutu ba, ka je asibiti suka tabbatar ma jijiyar bata mutu ba, kar ka yi ɗayan biyu, ka tuntuɓe mu, ba ma tantama a kansa insha Allahu. Sannan ido mun ba mutane da dama, alhamdulillah, sun ce sun yi amfani da magungunan mu sun samu nasara. Wannan yin Allah ne, ba yin mu ba ne. Ɓangaren ido gadansa muka yi, duk wanda ya
Da ku zo wannan cibiyar tamu Darul Shafa AA Fulani akan dukkan matsalolinmu na mata, ana dacewa kuma ana samun waraka. Muna nan a Kano, Sabon Titi, kan titin da yake zuwa Panshekara. Mi ɗon ewna on musamman rewɓe haa dow nyawu peewol, nyawu ginnaaji, ko laarani gite fuu, haala teegal, ko kuma a nanta belɗum haa teegal ma, to min ɗon ewna on, min waddani on maganiiji kala kala. Min waddani on maganiiji feere feere. Min ɗon bo haa Kano, min ɗon haa Gombe, haa Cameroon bo, min ɗon haa Ngaoundéré, Garwa. To amma haa to on yiɗi ɓe yerɓina on lekki pat bo min ɗon. Haa Nigeria mai ma bo min ɗon haa babeji feere feere ko laarani Jigawa, Adamawa, ɗo ɗuuɗi sosai. Amma to on yiɗi on nana haa babal on heɓata amin, to nda nombaji amin haa ɗo, on foti on hoosa on ewna amin. Insha Allah, sey to on wari.
Sannan akwai mata wanda suke fama da matsalan aure, za a gani an zo an yi, an yi kamar za a yi da gaske, sai kuma daga baya abu ya zo ya lalace. Akwai su ashimul jinni, akwai su jinnul tayyara. Namiji kuma akwai wanda za gani shi ma yana neman aure, duk inda ya je za gani aure baya yiwa. Akwai irin su namijin, macen dare wanda ake cewa ta aure shi, ko kuma kwata-kwata ma wani baya bukatan aure. Insha Allah za mu ɗaura ka akan magani, kuma da yardan Allah za a samu nasara insha Allah. Wannan cibiyar kuma muna nan cikin faɗin Najeriya, cikin garin Gombe, nan Barunde, kusa da Al'umma Medicine. Sannan muna nan cikin garin Kano, Ɗorayi Sabon Titi, hanyar Panshekara, nan kusa da ofishin jam'iyyar NNPP. Sai mu tsallaka Cameroon, muna nan cikin garin Garwa, nan Likire. Muna kuma nan cikin garin Marwa, nan Kwambisare Sajo Baba. Sai kuma nan cikin garin Ngaoundéré, nan Karifin Burga, muna nan cikin garin Ngaoundéré. Wannan cibiyar tamu mai albarka, Daru Shafa AA Fulani, muna farin ciki da kuma kwastomominmu. Muna gani kuma saƙonku da godiya da yabo. Allah ya sa.
Faruk, don Allah ka ji tausayina. Wallahi ina son ka. Kuma duk abin da baka so zan daina. Duk wata rayuwa da nake zan daina yi. Ni dai kawai aure na nake so kai, don Allah.
Ina nufin ni da kike gani na, na riga da na mallaka wa wata zuciyata da ruhina baki ɗaya.
Amma dai wallahi wasu mazan sun yi asara.
Na ce ka san wace ce ita?
To ko ma wace ce, kai ina ruwanka?
To na yanke alaƙa, babu ita daga yau.
Da zan fita me na gaya miki? Uban wa ya sa ki yin girki?
Ai ba sassaƙa ni aka yi ba, idan kun ba da a ci, idan ba ku ba da ba wallahi shikenan, kowa ya zauna.
Kamfanin Lafazi Entertainment sun saba kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, bugu da ƙari ma suna kawo muku shirye-shirye ne wannan shekarar 2024 sun shirya tsab domin kawo muku ƙayatattun shiri masu ban al'ajabi, ban tausayi.
Amma fa yana da kuɗi. Gashi ɗan gayu. Kuma ɗan wanka. Matsalarsa ɗaya kawai mijinta ce. Kai ni wallahi ko auren mai gidan nan ne ma ban huce takaici ba.
Gimbiya sarauta.
An buga da ke an bar ki.
Ayar Tambaya. Shirin Ayar Tambaya ya zo da wani labari mai ban tsoro. Labari ne wanda zai kawo maka da hankalinka kai tunanin ta ya aka ya faru kuma ta ya aka ya kare. Wannan yasa lallai sai ta bincike Aya bayan bugu da kayan maye da suka bata ta sha har ta kwanaki a gidan bata sani ba. Wannan kam lissafi ya rage gare ta kuma tunaninta ta ina za ta gano.
Tabbas akwai ayar tambaya.
Ayar Tambaya.
Rashin mutunci da komai na fifi iyaye shi.
Dama kin fi ni rashin mutunci, ni fa a gidan iyayena nake.
Kina da labarin an kace Gwaska?
Dangin miji.
Fina ta yi, da me ta fi ni? Karkari ta ce min ubanta sanata ne.
Kai, ranka zai yi mugun ɓaci, kalle ni. Very stupid. Sai kin isa ki sa na baro garinmu na zo nan garin, kuma sannan ki dinga gaya min kabli da badi. Ki fito min da yarinya, idan ma ki da nafin ɗinta ki sani, ki gaya min ko nawa kike so in baki. Tun muna ne.
To in yi kidnapping ɗinta taimun me?
Labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat, mashirin shirin Sa'id Lafazi, wanda ya bada umarni Nura Mai Shabbabu 1 plus 1.
Ɗaukar nauyin shirin Shadow Films.
Ayar Tambaya. Sai ku subscribing ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna Lafazi Entertainment. Nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Ayar Tambaya.
A duk duniya babu abin da take so ta haifa face ɗa namiji, amma abin ya ci tura, duk 'ya'yanta 'ya'ya mata ne. Mun zo ne mu ji ko akwai yadda za a yi a juya 'ya macen nan ta koma ɗa namiji?
Da Allah ku rinka riƙe jinjirin nan da kyau. Na ga hannun shi yana.
Haba Hajiya. Kowa ya shigo barkar nan akwai ka'ida da doka da za a bashi ta yadda zai riƙe ɗa. Daina haka mana Hajiya, ai sai mutane su ga ko ba su iya ɗaukar ɗan ba ne.
Ni da na reni Isiya, na reni wannan yaron. Sannan kuma ki zo ki nemi wannan magana, ki ga ba zan koya musu yadda ake ɗaukan yaro ba. A rinka ɗaukan yaro wani sakaka suna nema saka da shi.
A'a. Me mata da shi?
Wai ai na ga a hannunta na ansa shi yasa.
Ba gara ma ita ɗin ba. Tana da abin da za a kalla ko da ba a so. Da wacce kuma ko yunƙurin amai bata taɓa yi ba balle ta kwakwaran nishi.
Namiji ta samu.
Ya aka ta samu namiji?
Sanin meye za a haifa ba hurumi ne namu ba, hurumi ne na Ubangiji.
Amma na ga ba Binta kaɗai ce ta haihu ba. Akwai matar bawan Allah nan. Ita ba haihuwa ta yi ba?
Eh, haihuwa ta yi.
Me ta samu?
Mace ta haifa.
Bacin kai. Akwai wanda ya san cewa ga abin da suka haifa?
Zan sa masa sunan mahaifina, zan rinka kiransa da Khalifa.
Khalifa ɗaya ne, an riga an haife shi tuni. Sarki biyu ba zai taɓa mulki a kujera ɗaya ba.
Kuma ai kowane sarki yana da iyakarsa, ko mutum ai ba.
Kuma Allah da ya ba mu Hanifa, insha Allah zai ba mu wasu.
Damuna damuna.
Faɗi saƙonka.
Rai fa na kawo a ɗauka faɗin gurungun.
Duba nan, me ka gani?
Ai wuta nake gani a idansa.
Gambo.
Mai gida.
Dan Isi. Gamba kenan, ɗaya daga cikin goman da nake gaya maka yanzu.
Allah ya ba mu jinkiri mai amfani.